Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a Zakiza TV. Hafsat Zaki sunana, kuma kamar kullum nake kuraro bayani. Wato wannan lokaci ne na wanda zan buɗe baki, zan ɗaga murya, zan yi kira da babban murya, kuma zan jawo hankalinku, zan muku gargaɗi, kuma zan gaya muku maganganu wanda za su ɓata muku rai. Amma kuma gaskiya ne, babu gudu babu ja da baya. Idan har ka san kana ɗaya daga cikin masu yin wa'annan hali, ko kuma kina ɗaya daga cikin masu yin wa'annan hali, to ya kamata a hanzarta a zauna a yi tunani a gyara, ku tattara hankalinku inda ya kamata ku seta su, domin ba lallai ba ne idan mun ga bana mu ga baɗi. To ku gyara zama. Idan har kika kasance ke munafukar mace ne mai haɗa guri, ke azzaluma ce wanda kina iya cutan kowa, ki haɗa shi da Allah, ki haɗa shi da Annabi, ki zalunce shi, kuma baki daina ba har wannan wata ta ƙare, wallahi kin yi asara. Saboda ba lallai ba ne ki sake dawowa cikin wannan wata. Idan har kika kasance ke matar aure ce wanda ba ta da ladabi, tana da tsiwa ga mijinta, ba ta biyayya, tana cin mutuncin mijinta, tana tona wa mijinta asiri a cikin wannan wata, wato watan azumin Ramadana, baki nemi alfarma ba, kin yi asara. Idan kika kasance ke uwa ce mai ɗaurewa ‘'ya'yanta gindi, wanda ba ta ganin laifin ‘'ya'yanta balle ta ja musu kunne, ta gargaɗe su, ta ɗora su akan hanya ta gari domin su zama mutane na gari wanda gobe za a yi alfahari da su, wallahi kin yi asara. Idan ki har kika kasance ke ‘ya ce wanda bata san darajar mahaifanta ba, wanda tana iya cin mutuncin mahaifanta domin ta fi su kuɗi ko ta fi su ilimi ko kuma Allah ya bata wani dama, har kika kasance kin ci gaba da wa'annan halayen naki, baki nemi alfarma ba, baki nemi yafiya ba, wallahi kin yi asara. Kina ɗaya daga cikin ma'asaranta masu ƙarfi a duniya. Idan har kika kasance cewa ke mace ce wadda kike ƙoƙarin kina takama Allah ya baki kyau, kina budurwa, kina da kyau, kina da nonuwa, kin iya kaɗa duwawu akan titi, kina neman mazan mutane, kina haɗa su faɗa da matansu da suka aura suka ajiye a cikin gida, matan sunna, wallahi kin yi asara. Wannan wata ce ta neman yafiya, ta neman alfarma ga Ubangiji da mutanen da kake zaune tare da su. Idan har ku kasance masu kuskure, ba ku kuma nemi yafiya ba a cikin wannan watan, ka zalunci ƙaninka, kin zalunci ƙanwarki, kun zalunci yayyinku, kun zalunci iyayenku, kuna tare da su har yanzu kuma kuna da daman ku roƙe su, ba ku roƙe su ba, wallahi kun yi asara. Idan har kika kasance kina cikin gida ɗaya tare da iyayenki, ba kya taya su aiki, ba kya musu ladabi, ba kya musu biyayya, kina kallon su suna aikin nan da azumi kuma su ɗebi abinci su baki ki ciki musu rashin mutunci, wallahi kin yi asara. Idan har kika kasance wanda ba ta taimako, ko taimakon kuɗi, ko taimakon zuciya, ko taimakon kayan sawa, ko na gaisuwa, ko na ganin daraja, wallahi kin yi asara. Hafsat Zaki sunana, kuma a nan zan dasa aya insha Allah.